Domin kuma bakin rai, wallahi duk mai mutuwa sai dai mutu, amma wani na ko mutuwa sai shi ya sai banza. Ba za mu bari ba, za mu hito bakin ƙarhinmu, abinda Allah ya bamu. Wallahi ni nan ban gani, amma ni ma ina da 'ya'yan da za su hito a yaƙin da su, tun ba kawo bai yaƙi, amma ina magana a baki. A taimaka mana fi sabilillahi, a hamsan muna wurin mu ga masu iko. Ba su taimakon da suka yi mana duniya, sun ga muna cikin azaba ta barayi, kuma yanzu ga kuma azaba a to hana mun dan wurin ma da an kore mu hoke. Bayan dabbobin mu, mu muna hokiya. Yau an ka ce ga rundunar barayi can can, ba wani wanda in ka bugo ma uban kasa sai da ce ku ta kanku, ko wani dan sanda ka bugo ma ko soja, ba wanda ka kula ka. Kuma kowa san wahalar da muke cikin ta cikin Zamfara yanzu. Kuma yanzu a to dan wurin da muka noma, muka kiwo gare shi, a mu ɓoye, kuma an koro mu, kuma an ce a sare, uban kasa na muna kuri. Mun samu gwamna mai adalci, a mai girma Dauda yana bisa mulki. Yau gashi lokaci yayi, bayan matsalolin da ka dawo mu, kuma yanzu uban ƙasanmu ya jawo local government ya sa ciki, ya zo ya yanki hekta 84 ya noma. Bayan haka nan ya yi muna wannan ƙarhin, mun ƙyale. Yanzu kuma saboda jin daɗi ya jawo local government ya sa ciki. Shekaran jiya sun yanka hekta 67. Yanzu mun taho mu kawo kukanmu, an kira mu, an ce ga su can ma yanzu suna yanka hilayen suna
sare wannan wuri a yara ku za
In an ka sare wannan wuri, wallahi matsala ta shiga, mugunyar matsala ta hita, wani mata sanadin hitar rayuwa ta, in tabbata maka. Kuma ga magana da nake ni ina yin ta ta tsakani da Allah. Ni a matsayin hakimi nake, ko da uban ƙasa rauni ya zai amsa, wallahi na faɗi wagga, Allah ya sani. Bakin tsakani da Allah muka zo nan mu neman mu talakawa hakkin abubuwa da yawa. Nan dai talaka ka ci, nan suka sha, nan Hausa ka kiwon shanu, nan Fulani ka kiwon shanu. Ko da Bahillaci ya taso da wajen wata duniya, nan zai dire ya inda hurman nan, sai dai in sahiya ta waye ya tashi rasuwa. Dajin nan aka zo a eba ice. To in tabbata ma, idan an ka sare wurin nan, wallahi in wani ya mutu, idan babu gindin bedi, ba za a samu ƙwarar ice wadda za a rihe mamaci ba. Ga misali, yanzu haka in ka aza shigewa, saboda talakan da ka ci abinci dajin nan, kama a ce ka haɗa iccen da za ka rihe shigewa, wallahi sai kayan mai cikin dajin nan, can ɗaya ka ebo, can ɗaya ka ebo, kana iya yini ba ka haɗa tsami 10 ba. Kuma duk talakawa na ka biya suna sarewa suna cin abinci. To bayan sarewar da suka yi suna cin abinci, mu ba mu damu da ita ba, amma a ce a kashe dajin nan gaba ɗaya, gaba ɗaya a kashe shi, to shine
lokacin da Allah ya iyakance ko kuma ya kawo abu zai same mu. Amma in dai akan hakkin talaka ne a jihar Zamfara, wallahi ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, wallahi ba za mu bari ba, wallahi za mu bi shi sai dai rai hali ne. Muna nan do or die, a mutu ko a yi rai kan hakkin talaka in Allah ya yarda. Muna kira gwamnatin jihar Zamfara ta dawo da hankalinta kuma ta riƙa sauraren ƙorafe-ƙorafen al'umma. A lot akwai ƙorafe-ƙorafe kala-kala. Muna kira gwamnatin jihar Zamfara ta yi wani department mai zaman kai ne, ba na human rights ba kawai, inda ake sauraron ƙorafin talaka, kamar yadda muka ga ana adalci, an ɗauko adalci, ai ne adalci, an sa adalci gaba, a dawo a yi shi sai a zauna lahiya. Akwai ibtila'i na 'yan bindiga, akwai ibtila'i na ƙwace, akwai na danniya, ga abubuwa na rampant. Talaka bai da kowa sai Allah. Nan ne last inda talaka in ya zo za a taimake shi. Idan mutum ya zo nan bai samu taimako ba, ya aka so talaka su.
Sarawa da kansu kuma suna saidawa.
Ito ai a matsayin ku na gwamnati, tunda kuna da hurumin na ku hana a yi.
Wannan za mu hana, shi yasa muka son mu yi haka. Hurumi yana nan hurumin shi, amma su da suna tsayawa kuma ana noman su muke so mu hana, kuma mu gwada musu gwamnati adda abun ba nasu ba ne.
Ito yanzu kenan kuma gwamnati din ba sayarwa za ku yi, duk da ka ce
Ba sayarwa muka yi ba, ba mu sayar ba.
Ma'ana ɗibar da aka yi ana ba mutane, kila ka ba da 20,000, ka ba da kamar da ka faɗa.
A matsayin haya.
Eh,
a matsayin haya don a tabbatar ma wanda wurin ba naka ba ne.
Eh, shi muka magana, to shi ma kenan za a tsayar da ci gaba da yi ne.
Ina so ka gane cewa wannan abun shi zai hana su su rinka sarawa suna sayarwa da kansu. Na yanzu in ka je inda su suka saran itacen, waɗanda su suka ganin an turo mutane don a ba su su amfana, yanzu haka suna da kantocin icce tsakanin Ta yi mota 50 wurin nan.
A dama su sun tabbatar da cewa nan suka samu abincin da sun ci, suna zuwa su yi icce.
To don haka biya gwamnati Wani abu a fahimce ni, su biya gwamnati wani abu su mallaki wuraren is more better a matsayin ba nasu bane dan su yi amfani da su free kuma su tafi suna sayan mu mutane a matsayin suna claiming nasu ne. Abinda muka ce, ka biya haya a gane wannan wurin ba naka bane.
To, su kansu sun tabbatar da cewa wurin nan ne babu wani wanda
Da rayuwa da dukiyoyi na jama'a. Dajin nan, kamar yadda ambata maka, 'yan bindiga suna amfani da shi wurin ɓoyewa idan 'yan banga sun biyo su. To ban sani ba ko su suka kawo ƙara ko suna tsoron suna tare da wancan mutane ne, suna tsoron a tona musu asiri ne, ya zama alaƙa su ta lalace da ɓoyewa. Amma duk abin da za mu yi, muna yin shi ne for the benefit of wa'annan al'umma da a wannan yankin. Shi su wa'anda za su kawo ƙara sun gaya maka an shiga yankuna ƙauye-ƙauye kusa da waɗannan dazukan, an ɗauki mutane daga ita wannan gunduma ta Kagara. Akwai last 3 weeks or 4 an shiga an ɗauki mace biyu da namiji guda, an ka kashe ke namijin, an kashe ko matan, kuma wannan dajin shine kuncin su. To ba local government ba, federal government nan dawa da komi lahiya lau take kan hanya. Yabanya ta fara hidda kai saboda maslaha, an ka ce a zo a turmuje dawo yan gaba ɗaya tun daga 'yan kara har masa.
Takun saƙa ko kuma rigingimun hilaye daɗaɗɗen lamari ne a arewacin Najeriya, musamman tsakanin talakawa da gwamnatoci ko kuma shugabannin gargajiya. Wanda haka ne ya sa waɗannan al'umma waɗanda suka fito daga ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara da ke nan jihar Zamfara a gundumar Kagara sun kayo tattaki tun daga ƙaramar hukumar mulkin a Talatan Mafara zuwa garin Gusau domin nuna kokensu akan yunƙurin shugabannin ƙaramar hukumar mulkin, ko in ce shugaban ƙaramar hukumar mulkin a Talatan Mafara tare da haɗin gwiwa da uban ƙasar Kagara na sayar da wani yanki daga cikin huruminsu, inda kamar da suka faɗa cewa sun yi shekaru aru-aru suna amfana da wannan hurumi, inda wannan hurumi suke noman dabbobi, suke a kiwon dabbobinsu. Haka a nan suke samun itacen da suke zuwa gidajensu ana masu abinci. Haka zalika a cikin wannan hurumin ne suke ƙoƙari su ɓoye a duk lokacin da 'yan bindiga suka kawo masu suka yi yunƙurin zuwa su yi masu wata aika-aika. A lokacin da sun ka zo a wannan ƙungiya ta Human Rights, sun bayyana irin masihar da za su shiga idan an ka sare wannan wuri an ka mai da shi a matsayin gonaki. Wanda mun tattauna da wasu daga cikin jagororin wannan tawaga, ciki kuma har da ɗaya daga cikin hakiman wannan yanki, wanda kai tsaye sun bayyana cewa duk wannan aika-aikar ta samo asali ne da haɗin gwiwa ko kuma da bakin shi uban ƙasar nasu na Kagara. Wanda bayan jin haka daga gare su, wanda har sun bayyana cewa su kan ba za su yadda ba, domin idan an ka sare wannan wuri an ka sayan ma da wasu al'umma, to su shi kenan rayuwarsu kusan za a iya cewa ta kai ƙarshe, domin ko mutum ma ya rasu ba za a samu iccen da za a je a haƙa kabari a rufe shi ba idan an ka sare wannan hurumi. Haka zalika halin talauci da ƙuncin da ake ciki, idan aka sare wannan wuri to al'umma wurin za su shiga cikin tashin hankali, kasancewar babu inda za a je a ɗanyo iccen da za a samu a dafa abinci ko kuma wani ya sayar ya samu abincin da ya ci. Bayan ji daga gare su ne, mun tattauna da shugaban ƙungiyar Human Rights Defenders, wanda ya bayyana mana cewa tabbas za su shiga su fita domin ganin cewa an kai ƙarshen wannan matsala cikin ruwan sanyi ba tare da an kai ga zub da jini ba ko kuma Matsalar da ke fuskantar jihar Zamfara ta sare hurumin da dabbobi ke zuwa suna cin abinci ta ƙara dawowa ba. Bayan mun ƙara tattaunawa da su ne, mun tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara, wanda ya bayyana mana dalla-dalla makasudin da yasa suke sare wurin domin ganin cewa an ba al'ummomi waɗanda sun ka cancanta su noma shi. Mun dai jawabi da shi dalla-dalla, inda ya bayyana mana cewa ɗaya daga cikin dalilansu shine a wannan wuri ba maɓoya ce ta 'yan bindiga. Haka zalika akwai wasu ɗaiɗaikun mutane da ke ɗiba wurin su kansu suna sayarwa. To don su nuna musu cewa tabbas wannan hili ba nasu ba ne, ko in ce wannan hurumi ba nasu ba ne, hurumi ne na gwamnatin ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da su a cikin ofishin Human Rights.
Daga ina?
Abubakar Muhammad Matuna, Kagara Ward, Mafara Local Government, Zamfara State.
A ga ku kun zo ofishin wannan ƙungiya. Me ya kawo ku wannan ofis?
Mun zo ofishin Human Rights saboda ita ce mai tallafa ma talakawa akan al'amarin duk da ya faru a kansu. Na jin daɗi ne, na istila'i ne dai, mun tabbata muna saurara a rediyo, mun ji ta kuma tana bayyanawa, kuma mun ji abubuwa muna bi su a hankali, kuma mun ga duk amfanin abun. Shi yasa muka kawo kukanmu ga gwamnatin jihar Zamfara a yanzun nan. Sunana, bismillah, sunana Abubakar Muhammad a Matuna, Kagara Ward, Mafara Local Government, Zamfara State. Abinda a kukanmu, muna da hurumi wanda muka gada ga kakanninmu har zuwa uwaye. Wannan hurumin an bashi don dabbobinmu da shan ruwanmu da kiwon bisashenmu dai da wali namu. To, arewa karo yanzu Zamfara kowa san abin da muke cikin shi. Ba zama lafiya, duk yawancin mu daji muka kwana. Duk wani mai iko ko sarki bai cikin ƙauye. Mu dai ne a talaka a cikin ƙauye. Muna ganin wahalar duniya. Allah shi muna sauƙi mu samu ta lahira cikin jin daɗi. Dalili shine wuri ne gare mu a daji wanda muke lalurori. To yanzu uban ƙasa tun lokacin mai girma tsohon gwamna Yarima ya ba mu, ya isko mu da wurinmu an kaso an sa in ji mai girma uban ƙasar Kagara Mustapha Musa ya so ya anshi wurin, Yarima hana. To, a bayan Yarima ya wuce, muna riƙe da abinmu, sai Allah ya sa Dallatu ya hau, shi ma ya wuce ya bar mu da abinmu. Sai Shehi ya hau kujerar gwamna, ya bar mu da abinmu. Sai Matawalle shi ma ya hau, bar mu da abinmu. Ga yanzu muna dibi muna kuri, mun samu gwamna mai adalci, mai girma Dauda yana bisa mulki yau gashi lokaci ya yi. Bayan matsalolin da ka dawo mu kuma yanzu uban ƙasanmu ya jawo local government ya sa ciki, ya zo ya yanki hekta 84 ya noma. Bayan haka nan ya yi muna wannan ƙarhin mun ƙyale. Yanzu kuma saboda jin daɗi ya jawo local government ya sa ciki, shekaran jiya sun yanka hekta 67. Yanzu mun taho mu kawo kukanmu, an kira mu an ce ga su can ma yanzu suna yanka hilayen suna sayarwa. To a gaskiya yanzu shi ya kawo mu ga tabbata mai girma gwamna, don Allah har shi har a mataimakin shi Mani Mumuni Masaman Mudi, don Allah su taimaka muna. Don Allah da Annabi su taimaka muna ga al'amarin uban ƙasa da local government ɗin Mafara da ya jawo, amma wallahi ba mai girma Emir ciki. Don mai girma Emir mun tabbata adili ne, kuma tabbas ba mu kai mai magana ba saboda abin ya yi zahi. A mu tona mu bayyana ta kwan. Kuma in ya ji mu ya haƙuri, ba wai mun yi hushi da shi ba ne, a'a, saboda mun san shi mai adalci ne. Wallahi ba mu ganin laihi na ƙwarar zarra, amma ya taimaka don Allah ya muna gafara don ba mu zo gune ba. Amma dai yanzu mu ga muna mun zo kuma a faɗa mai girma gwamna ya sani, ya taimaka muna akan wannan abu, don wuri na wanda muka gada ga kakanninmu da uwayenmu. Ba wani uban ƙasa wanda ya taɓa noma ne, ba wani uban ƙasa wanda adda wurin nan, wuri dai na talakawa ne. An bar mu da wala da dabbobinmu.
Su sha ruwa, su kwanta, su wala. Yau uban ƙasa ya taho ya auna wurin nan zai sayarwa. To mu kuma bakin rai, wallahi duk mai mutuwa sai dai mutu, amma wani na ko mutu ya sai shi ya sai banza. Ba za mu bari ba, za mu hito bakin ƙarhinmu abinda Allah ya bamu. Wallahi ni nan ban gani, amma ni ma ina da 'ya'yan da za su hito a yaƙin da su, tun ba kawo bai yaƙi, amma ina magana a baki. A taimaka mana fi sabilillahi, a hamsan muna wurin mu ga masu iko. Ba su taimakon da suka yi mana duniya, sun ga muna cikin azaba ta barayi, kuma yanzu ga kuma azaba a to ana mun dan wurin ma da an kore mu hoke. Bayan dabbobin mu, mu muna hokiya. Yau an ka ce ga rundunar barayi can can, ba wani wanda in ka bugo ma uban kasa sai dai ce ku ta kanku, ko wani dan sanda ka bugo ma ko soja, ba wanda ka kula ka. Kuma kowa san wahalar da muke cikin ta cikin Zamfara yanzu. Kuma yanzu a to dan wurin da muka noma, muka kiwo gare shi, a mu ɓoye, kuma an koro mu, kuma an ce a sare, uban kasa na sayarwa. To wallahi ba mu yadda ba. Kuma wallahi duk wanda sai shi ya sai banza, sai dai rayuwar mu ta aje, in ya so an kashe mu gaba ɗaya. Mu nan da ta wakilai ne, akwai mutum in ana so mu kawo su mun mara mutum 10,000 ma mu kawo su wallahi, wanda kan wani da wannan wurin. Saboda haka yanzu mu ba gudu ba ja da baya game da wannan maganan sai zuwa da uban kasa ba mu yadda da ita ba, don ba gadon shi bacci, hili ne namu. Akwai shugabanni wanda na riƙa kagara ni ma nan da nake makaho na san su, a taƙaice na san uku, sha na huɗu babu wanda ya yi walakanta mu yanzu sai shi. Talaka bai da wata daraja, bai da wani mutunci. To tunda haƙƙin mu ne, ba haƙƙin su ba ne, su ba mu da kayan mu mana. Don Allah wannan gwamnati mai adalci ta taimaka mana fi sabilillahi, albarka na Muhammad Ba mu da wani ƙarfi, ba mu da iko wallahi.
sallallahu alaihi.
Saboda haka.
Ni suna na Hakimi Mani Ɗan Kalgo.
A kai hakimin ina ne?
Ɗan Kalgo.
A ga ku kun zo a wannan ƙungiya wanda ɗaya daga cikin takwarorin ku ya bayani akan halin da kuke ciki. A kai zaka kai kimanin shekaru nawa?
Da yanzu ina ganin zan kai 70.
A ko da ka taso ya kai isko wannan hurumi naku?
To wannan hurumi ko da na isko shi ba a noma ne.
To ya hurumin yake taimakon rayuwarku?
To hurumin abin da ke taimakon rayuwarmu, abubuwan da aka cikin hurumin nan wallahi akwai abubuwa da yawa. Nan dai talaka ka ci, nan suka sha, nan Hausa ka kiwon shanu, nan Fulani ka kiwon shanu. Ko da Bahillaci ya taso da wajen wata duniya, nan zai diriya inda hurumin nan, sai dai in ya ta waye ya tashi ya gaba. Kuma sun dawo da kudu kuma haka nan ne. Duk tashi na kai duk da mahaifi na bai ga saran wurin nan ba. Tun daga kakanni abin nan yake har ta kawo gare mu yanzu.
A kimanin yanzu mutum nawa ke amfani da wannan hurumi, ko kuma ƙauyuka nawa ko garuruwa nawa?
Sai dan ɗaya ma misalin ƙauyuka, abin da ka amfani da hurumin nan wallahi suna da yawa. Daga wata duniya aka zakkuwa a yi ramno a yi icce, a yi ramno a yi icce, ba mu san adadin inda aka zuwa a yi ramno a kan dajin nan ba.
To yanzu da an ka zo an ka fara sara ne, ana sayan ma mutane, shin ku 'yan garin ku ne ake sayan ma ko kuma wasu ne baki?
Ni na ina matsayin hakimi, ba a kira ni wurin shawarar magana cewa maganar hurman nan ya za a yi da shi, ya za a yi da shi ba. Ni ba a kira ni ba, ban san an yi ba. Amma na ji wai 'yan kwamiti sun zo suna awon hurman nan. Ni kaina wallahi na ta yi ƙasa in ga ko suwa ne ne, na yi yawo Allah bai haɗa da su ba.
A baya ga wannan matsalar ta kamar da ka faɗa, ta icce da ciyawa da kuma abin da ya shahi a kiwon dabbobi, akwai wani ɓangare da kuma shi wannan hurumi yake taimakon ku?
Kwarai da gaske. Kaga idan an kai rasuwa dajin na aka zuwa eba icce, to in tabbata ma idan an ka sare wurin nan wallahi in wani ya mutu, idan babu gindin bedi ba za a samu ƙwarar icce wadda za a rihe mamaci ba. Ga misali yanzu haka in ka aza shigewa saboda talaka da ka ci abinci dajin nan, kama a ce ka haɗa iccen da za ka rihe shigewa, wallahi sai kayan mai cikin dajin nan, can ɗaya ka ebo, can ɗaya ka ebo, kana iya yini ba ka haɗa tsami 10 ba. Kuma duk talakawa na ka biya suna sarewa suna cin abinci.
To bayan sadar da suka yi suna cin abinci, mu ba mu damu da ita ba, amma a ce a kashe dajin nan gaba ɗaya, gaba ɗaya a kashe shi, to shine a damuwanmu. Mu mun zo ne domin mu taimaki kanmu da kanmu da talakawan da a baya gare mu da har waɗanda a gaba gare mu. Tunda anan ai mai girma uban ƙasa Kagara yake. To cikin Kagara akwai wallahi wanda in sahiya ta waye sai ya zo ya yi ice ya sai ya karya kuma buɗan na rana. Kuma ni ba wai ina magana ta son rai ba, wallahi ina magana domin in taimaki talakawa da kaina. Wallahi yawanci sai da dajin nan za a yi, ni ina matsayin hakimi, an ka ce in zo in sai, in ba kyauta za a ba talaka ba, tsakanina da Allah ban sai ni. Gonakin da na gada ga uwaye na sun ishe.
Ba ka ganin cewa yanayi na kila matsalar tsaro a shi yasa an ka sa asarorin nan gar barayi samu?
Babu matsalar tsin, babu barayi, ba mu da komacen da ka aje barayi, ba mu da wasu duwatsun da za su ritsa da barayi, babu su. Ba mu da wasu miyagun gyabbu masu zurfi wanda aka ce ko barayi su zo su yi daba su shige suna cutar da mutane. Idan sahiya ta waye ma, in don mutum 100 kana haɗo su cikin dajin nan, mutum 100, da mata da maza da 'yan mata da zawaru, kai har matan arme kana gani cikin dajin nan. Wata mijinta ya ta ya batta nan take zuwa ta yi yanga, ta sayar, ta samu abin da ta ci da ita da 'yan iyalanta.
Idan an ka sare wannan wuri, a yara ku za
In an ka sare wannan wuri, wallahi matsala ta shiga, mugunyan matsala ta ta wani mata ya sanadin hitar rayuwa ta, in tabbata maka. Kuma ga magana da nake ni ina yin ta ta tsakani da Allah. Ni a matsayin hakimi nake, ko da uban ƙasa rauni ya zai amsa, wallahi na faɗi wagga, Allah ya sani. Bakin tsakani da Allah muka zo nan mu neman mu talakawa hakinsu, ba don mu yi son rai ba.
Shin mai girma hakimi,
Eh, Allah ya taimake ka.
Bayan nan wurin, ko in ce kafin nan wurin, shin tun da matsalar nan ta soma akwai inda kuka kai kuka ko nan ne farko da?
To yadda matsalar nan ta faru, babu inda mun ka kai kuka. Inda ya kamata mu kai ga mai martaba, to kuma ban mu zo mun ka kai gare shi ba. Sai dai mu ba shi hankuri, shi hankuri don Allah ya shahi mana amma da shi. Saboda ko da an kai yawon awon hurman nan, ban maga dogari ne ba, ban maga yaro ne ko mutum guda ba.
To idan gwamnati ta yi sauraron wannan koke naku, takamaimai me kuke buƙata ta yi?
Eh, ita gwamnati, abin da muka buƙata gare ta, hana noman wurin nan, kowa sai shi ya sai banza.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Mustajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a nan jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan tawaga ta waɗannan bayan Allah daga ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara a ƙarƙashin jagorancin uban ƙasar Kagara, na cewa sun zo da koke akan wani huruminsu inda suke a icce da kuma kiwon dabbobi da sauran dai abubuwan more rayuwa, wanda kamar da sun ka faɗa cewa a shi mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulkin Mafara da kuma uban ƙasar su sun haɗa kai suna sayar da shiya, kuma wanda sai da shiya zai ji su cikin masiha, wanda har faɗa sun yi cewa to fa za a iya yin haɗa akan wannan abun. Ga sun kawo koke a ku, ya kun ga abun, kuma ya za ku shigo ciki domin ganin cewa an kauce ma ta da zaune tsaye a cikin wannan karamar hukumar mulki?
To na farko, abun ya shafi gwamnati kai tsaye, kamar yadda muka alƙawalanta mai daraja gwamnan jihar Zamfara lokacin da muka samu halartar shi a fadar gwamnati ne, bisa gudunmuwa da ya kira mu don ya ba wasu bayan Allah a cikin garin Gusau, ko kuma in ce jihar Zamfara. Na tabbatar ma mai girma gwamna za mu zama intermediate tsakanin talakawan jihar Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara. Wannan matsala ce, an ce local government, kaga local government gwamnati ce, kuma an ce masarauta, masarauta ita ma tana tare da gwamnati. Nan ana magana uban ƙasa, ana magana local government, ka gwamnati ce ta haɗe wuri guda. So insha Allahu mun ji ƙorafinsu, kuma za mu tashi tsaye gadan-gadan mu bincika, duk da suna korafin ne gare mu kai tsaye, kuma suna yi a gwamnatin jihar Zamfara kai tsaye, saboda ganin abin ya shahe ta kan cokam. Kuma in Allah ya na tabbatar da ita gwamnati za ta ji kai tsaye. Kamar yadda muka faɗa mai daraja gwamna, za mu yi a rubuce daga yanzu insha Allah, za mu yi shi a rubuce, kuma za mu yi shi a media, Don ya isar da sako a gurguje ya kai gaban gwamnan jihar Zamfara. Kuma na tabbatar da da sako ya isa za a ɗauki mataki na gaggawa, kuma mu ma za mu ɗauki mataki tun daga ita local government ita kanta zuwa masarauta. Za mu rubuta takarda zuwa ga local government da ita masarauta, sai a zauna mu ga shin abin da suka magana daidai ko ba daidai yake ba. Kuma insha Allahu za mu yi kwamiti daga nan ofis, za mu shiga dajin don mu gano abin da ake magana, shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, abun ya faru ko bai faru ba. Za mu yi kwamiti na mutum takwas, kuma za mu shiga Mafara, za mu hada da ita masarauta, kuma za mu shiga local government a haɗa mana da agric department, wato sashen koko masu kula da ɓangaren gandun daji, ma'aikatar gona kenan, shine director agric. Insha Allah za mu shiga wurin kuma za mu stopping din abun gabaki ɗaya, tun da korafi ya zo, a dakata da yin komai har sai an kai ƙarshen wannan matsala. Idan aka ce matsala ta shigo, to an ka kai korafi, ana dakatar da ita sai an tattana an warware, don gudun samun matsala ta salwantar rayukan mutane da dukiyoyinsu. Matsayinmu na human right, muna magana ya 'yancin ɗan adam a jihar Zamfara, da damar da doka da kuma shari'a ta ba mutane a jihar Zamfara, da kuma ci gabansu da walwalar rayuwarsu. Ana magana akan daji, sarauta ba ta yiwuwa ga sarki ba dogarai. Sarki yana mulkar talakawa ne, kuma don talaka aka naɗa shi sarki. Gwamna yana mulkin talaka, don mutane aka naɗa shi gwamna. Local government, chairman local government bai mulkin local government babu talakawa. So duk abin da zai shahi talaka a jihar Zamfara, ko ta mutuncin talaka a jihar Zamfara, ko ta kima talaka a jihar Zamfara, tsakaninmu da Allah ba za mu lamunce mu wannan ba. Kuma daga yau ɗin nan za mu yi kwamiti na binciken matsalar, kuma muna ba su talaka haƙuri, duk da sun ce sun kai kusan su dubu nawa wanda suke wannan korafi. Wannan sun zo a madadin wayancan mutane ne, wakilci ne. Imagine abin da yake tayar min da hankali in an ce talakawa suna yi don su ci zarafin wani. Yau an ce akwai hakimi, hakimi wanda uban ƙasar gada ake magana shi ya naɗa hakimin. Ban tunanin uban ƙasa ya zo saboda wata ƙiyayya ko wani rashin so ko wani na bi ɗaya auren ka, ɗaya auren ɗana bi ɗaya ka aure an hana min, in zo kawai in ce an min ba daidai ba. Kana doka ta ba mutane dama, idan an kai musu ba daidai ba su to su ce an musu ba daidai ba. Idan an kai musu abu na daidai, an yi abu ya ta ba su dama su to su waɗi abinda an ba so. Ka zo ka faɗi abin zai kawo tashin hankali ko rigima a cikin ƙasa. Amma wane ya maka za ka zo ka ce wane ya maka, ba laifi ba ne, ba illa ba ne. Amma sai ka ga saboda son zuciya da son rai, wai wane ya cuce ka kuma ya san ya cuce ko yana son ya cuce ka, ka ce wane ya cutan ko wane, sai ka ruga da gudu ka je kai kara ta don mi? Ai mai gaskiya bai faɗa. In kana da gaskiya ka bari a bincika a gane wane ya yi ko bai ba, ba ma kare ba sai ka je kai kara. A bari ya kare a gane wane ya yi ko bai ba. In aka ruga da gudu aka kara kenan baka da gaskiya. Ka bari a gane baka yi ba, in baka yi ba sai kai kara ka ce amma kazafi ko an bata ma suna. Amma ba ma gane kayan ba ko bai kai, kana riƙe da kayan mutane ko kana so riƙe kayan mutane, sai kai kotu ka je kai kara. Haka na akai. So human rights jihar Zamfara ba ta jin gajiya, ba mu jin dare, ba mu jin rana. Mun san Allah na kowa ne. Duk mutumin da ya san akwai Allah bai tashin hankali, bai tsoron barazanar mai barazana, bai gudun tashin hankalin masu tashin hankali. Da ka san akwai Allah ka huta. Muna tare da Allah, Allah yana tare da mu. Saboda haka ba mu tsoron kowace irin barazana. Mun san wallahi za mu mutu, amma sai lokaci yayi. Allah da ya halicce mu ya tsara timetable ne: rana kaza za ka da kaza, rana kaza za ka samu kaza, rana kaza za ka samu ibtila'i na kaza. Wannan ba za a kuskure ma wannan ba, mun san haka. Muna nan sai lokacin da Allah ya iyakance ko kuma ya kawo abu zai same mu. Amma in dai akan hakkin talaka ne a jihar Zamfara, wallahi ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, wallahi ba za mu bari ba, wallahi za mu bi shi sai dai rai hali ne. Muna nan do or die, a mutu ko a yi rai kan hakkin talaka in Allah ya yarda. Muna kira gwamnatin jihar Zamfara ta dawo da hankalinta kuma ta riƙa sauraren korafe-korafen al'umma. A lot akwai korafe-korafe kala-kala. Muna kira gwamnatin jihar Zamfara ta yi wani department mai zaman kai ne, ba na human rights ba kawai, inda ake sauraron korafin talaka, kamar yadda muka ga ana adalci, an ɗauko adalci, ai ne adalci, an sa adalci gaba, a dawo a yi shi sai a zauna lahiya.
Akwai ibtila'i na 'yan bindiga, akwai ibtila'i na ƙwace, akwai na danniya, ga abubuwa na rampant. Talaka bai da kowa sai Allah. Nan ne last inda talaka in ya zo za a taimake shi. Idan mutum ya zo nan bai samu taimako ba, ya aka su talaka su mutu? Mu taimaki mutane sai Allah ya taimake mu. Allah ya ce wattaqu minkum wal ummatan yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Daga cikin ku a samu wata al'umma da take kira daga abubuwa na ayyuka na alheri, take hani daga abun ƙi. Ba mu ba zalunci. Dukkan mutumin da ya ce zai zalunci wani a Zamfara, a Najeriya, ba mu ba shi. Mun sa ƙahon do guda da duk wanda zai zalunci talaka. Assalamu alaikum. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambari Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna nan yau, muna nan gobe. Duk mutumin da ke neman mu dare ko rana, insha Allahu in ya zo zai samu kowa, mu buɗe take. Assalamu alaikum.
Cewa akwai wani hurumi wanda a gare su wanda akalla sun kwashe kusan shekaru dai bila adadin suna amfani da shiya ta ɓangaren yin icce da kuma kiwon dabbobinsu da kuma wani ɓangare ma dai idan waɗannan 'yan bindiga sun ka zo wannan yankin, yana cikin wuraren da ka samu suna samu suna ɓoyewa. Wanda a kwatsam yanzu sai sun ka ga an zo ana sai da wannan hurumi. To wanda sun yi iya ƙoƙarinsu ne su ga sun hana, ba su samu dama ba, wanda haka ne yasa sun ka isko mu ofishinmu na Human Rights da ke nan cikin garin Gusau, sun ka koka muna akan cewa to gaskiya akwai matsala, kuma haka zai iya sa a yi tashin hankali, kuma haka tamkar salwantar rayuwarsu ce. A matsayin ku wanda suke zargi da yi musu wannan abu, ya za ku ce?
To, ni dai iya abin da na sani, duk abin da za mu yi muna yin shi ne bisa ga ƙa'ida da kuma na dokokin ƙasa, wanda a Land Act ta 1961 ta ba da huruma ga gwamnatoci guda uku, da na tarayya da na jiha da na ƙaramar hukuma. Duk kilomita 8 a wajen hedikwatar ƙaramar hukuma, gabas da yamma, kudu da arewa, ya zama mallakar ƙaramar hukuma ne. Amma daga 0 kilomita zuwa kilomita 8 kudu ko gabas ko yamma ko arewa, wannan gwamnatin jiha take da hurumi da shi ga dokar ƙasa ta Najeriya. Amma duk abin da ya wuce wannan, ya wuce kilomita 8 away ga dokar ƙasa, shugaban ƙaramar hukuma da ita kanta ƙaramar hukuma tana da iko da wannan ƙasa da ƙaramar hukumar ta. Sannan abubuwan da ake yi a can in suka kawo ƙarar ya lunka balinki na abin da suka ganin za a yi musu yanzu. Mu haƙƙi ne ya rataya a kanmu na kare lahiya da rayuwa da dukiyoyi na jama'a. Dajin nan, kamar yadda ambata maka, 'yan bindiga suna amfani da shi wurin ɓoyewa idan 'yan banga sun biyo su. To ban sani ba ko su suka kawo ƙara ko suna tsoron suna tare da wancan mutane ne, suna tsoron a tona musu asiri ne, ya zama alaƙar su ta lalace da ɓoyewa. Amma duk abin da za mu yi, muna yin shi ne for the benefit of wa'annan al'umma da a wannan yankin. Shi su wa'anda za su kawo ƙara sun gaya maka an shiga yankuna ƙauye-ƙauye kusa da waɗannan dazukan, an ɗauki mutane daga ita wannan gunduma ta Kagara. Akwai last 3 weeks or 4 an shiga an ɗauki mace biyu da namiji guda, an ka kashe namijin, an ka sako matan, kuma wannan dajin shine kuncin su. To ba local government ba, federal government nan dawa da komi lahiya lau take kan hanya. Yabanya ta fara hidda kai saboda maslaha, an ka ce a zo a turmuje dawoyin gaba ɗaya tun daga Yankara har Bibasa. Don me an kai haka nan? Ba don kare rayuwar al'umma da ake ta kawo musu hari ana ɓoyewa ƙarƙashin dawa ba? To wannan kuma da ya kalmar sayarwa, ita da kusa in kalubalanci duk wanda ya ce an sayar. Huruma na gwamnati ne, Kuma muna son su zama under custody na gwamnati, cewa a je a raba ma mutane mazauna wannan wurin waɗannan huruman, ko su suke da buƙata su zo su yi rajista da karamar hukuma. Form ne mun kai designing, za a baka hoto ka laƙa, ka rubuta sunanka, mu tabbatar ɗan asalin ka gara kake, ɗan asalin wannan ƙauyen kake, don mu san wa muka ba wannan hurumi. Kuma sai ka ba da ₦20,000 a matsayin haya an ka baka, don ka tabbatar ba naka ba ne, don duk abin da ka biya haya kai ka san aro an ka baka. To kuma mun yi wannan ne for custody na ita ƙasar kanta, don kan wani mutum ya claiming ɗinta. Sannan cikin wanda suka taho suka zo suna maganar zanga-zanga ko sun kawo ƙara ga human rights ko wani abu, suna cikin waɗanda ka sare dajin suna sayan mu mutane. Yanzu haka akwai wani mutum da ke da case, ya sai da wani wuri 3 million an ba shi kuɗi, ya sai mu wani 1.5 million an ba su kuɗi. Muna da masaniya, kuma ganin za mu kira su into book, shi yasa an ka sheƙa da gudu don yin wannan abu. Kuma wanga abun bai hana mu kira su, wallahi sai mun kira su, don hurumi na gwamnati ne, gwamnati adda hurumi, ba individual ba.
A to honorable, baka ganin cewa idan kamar da kuka faɗa cewa idan ana ganin 'yan bindiga suna wani suna ɓoye wurin, to ƙila a sassare manyan abubuwan da aka ɓoyewa zai yi zama alfanu saɓanin a ɗauki wani abu sun da wasu na zargin cewa sare irin waɗannan huruman na cikin abin da ya kawo matsalar tsaro a Zamfara, musamman idan ka dibi makiyaya ce inda ana zuwa suna kiwon dabbobi, wanda kuma yanzu idan aka sare wurin to zai zamanto babu wurin da za a zo a ce a yi kiwon dabbobi.
To su me yasa suka sarawa da kansu kuma suna saidawa?
Ito ai a matsayin ku na gwamnati, tunda kuna da hurumin na ku hana a yi.
Wannan za mu hana, shi yasa muka son mu yi haka. Hurumi yana nan hurumin shi, amma su da suna tsayawa kuma ana noman su muke so mu hana, kuma mu gwada musu gwamnati adda abun ba nasu ba ne.
Ito yanzu kenan kuma gwamnati din ba sayarwa za ku yi, duk da ka ce
Ba sayarwa muka yi ba, ba mu sayar ba.
Ma'ana ɗibar da aka yi ana ba mutane, kila ka ba da 20,000, ka ba da kamar da ka faɗa.
A matsayin haya.
Eh, a
matsayin haya, don a tabbatar ma wannan wurin ba naka ba ne.
Eh, shi muka magana, to shi ma kenan za a tsayar da ci gaba da yi ne.
Ina so ka gane cewa wannan abun shi zai hana su su rinka sarawa suna sayarwa da kansu. Na yanzu in ka je inda su suka saran itacen, waɗanda su suka ganin an turo mutane don a ba su su amfana, yanzu haka suna da kantocin icce ta mota 50 wurin nan.
A dama su sun tabbatar da cewa nan suka samu abincin da sun ci, suna zuwa su yi icce.
Wani abu a fahimce ni, su su biya gwamnati wani abu su mallaki wuraren, it's more better a matsayin ba nasu ba ne dan su yi amfani da su free kuma su tafi suna sayan mu mutane a matsayin suna claiming nasu ne. Abin da muka ce, ka biya haya a gane wannan wurin ba naka ba ne.
To a su kansu sun tabbatar da cewa wurin nan ne babu wani wanda ya isa ya zo ya mallaka ce cewa nashi ne, sai dai kawai unhwanin su.
Mallaka cewa nashi ne, na gwamnati ne. Kuma kowa duk ko Abuja kake, wurin da duk an ka baka ara ma an kai shekara 99, babu wani dan adam da adda kasa, gwamnati adda kasa.
A mai girma.
Ba mai claiming wuri nashi ne.
A to yanzu gashi kuma sun ce in dai an ka ci gaba da haka, a ce a sare wurin nan ne a ba mutane a ci gaba da noma shi, to sai dai za a iya tada zaune tsaye. Wani ƙoƙari za ku yi na ganin cewa haka bai kasance ba?
Malam Abdulmalik, babu wata zaune tsayen da za a tada. Wannan in suna da matsala da su hakiman su ko manyan ƙwayan ƙasar su a yankunan su, sai su yi settling da suwa. Amma dai ina ƙara tabbatar maka cewa ƙasa ta gwamnati ce duk inda take, ba wani ɗan adam da ka claiming ɗin tashi ce. In kuma kana so ka mallake ta, to ka tabbatar kana takardar mallakar ta gwamnatance, dokance. Mu abin da muka ce kenan, ba wanda adda buƙata da wannan dajin, su zauna ciki ne in suna da buƙata da shi, amma dai su cewa gwamnatance, dokance an ba su takardar mallakan wannan wuri, kuma su ba su ita su sayar da shi ba don ba nasu ba ne.
A honorable, dama ba su ce sun mallake shi cewa nasu wani kuma suna sayawa ba.
Wannan hira, shi wanda nika magana da shi ko wanda ya jagoranci wannan maganar, shi ya san ya sayar, shi ya san ya sayar. Kuma in kuna son information din, ku shigo, za ku samu wannan information din cikakke.
Ba na magana sai abin da take kinata.
A yanzu wani tabbaci za ka ba waɗannan bayan Allah da sauran al'umma masu kallon mu cewa a wannan wuri ya ba za ba kila an yi ƙoƙarin ɗiba ta ba ne ko kuma za a ɗibe shi ba ne a jefa su cikin wani yanayi ba?
A hannun shi, Malam Abdulmalik, ba a sayan ma kowa da wuri ba, kuma ba a kwaci wuri hannun kowa ba. Amma dai shi wanda ya sayar ko kuma suka goyi bayan ya saida, ya sai da wuri na miliyan 3, ya sai da wuri na miliyan 1.5. Wa'annan wurin na gwamnati ne, kuma sai sun dawo hannun gwamnati, ya je ya biya wa'an sun ka sayar. Wannan shine gaskiyar magana.
To muna godiya, Honorable.
Na gode ƙwarai da gaske, thank you very much.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.